Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana kuma barkanmu da sai kasancewa da ku a cikin shirin Ma'idatul Khairi. Kamar kowane lokaci, a wannan lokacin matini babban malamin namu a Sheikh Malam Al-Abba ya shigo zauren yaɗa shirin na Maizona domin gabatar da wannan shiri mai albarka. Akar kallah, barka da haka.
To barkanmu da Malam Musa.
Tahsani Musa Zangina Adam da nake riƙe da akalar shirin. Kuma masu sauraro, idan ba a manta ba shi da gabata, Malam ya nemi mana bayani akan kurakuran ma'aurata a cikin zamantakewa su, inda malam ya gaya mana gaba ta farko zuwa gaba ta 61. Insha Allah gashi yau mun sake shigowa, malam zai dora da kai inda muka tsaya. Kan Allah, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ine mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To mun ƙara shigowa.
Haka insha Allah
Za ku mu ci gaba da sukuwar mu da zamiyar mu.
Gaskiya ne.
Allah muke roƙo ya datar da mu, ya kuma sa albarka cikin abin da muke faɗa.
Haka.
To Malam Musa, in ba a manta ba, kaga shirin mu da ya gabata, batu muka yi dangane da irin yanda uwar gida take sawa wato watakila amarya ido.
Ba juya ka. Gaskiya ne.
Ko kuma ita amarya ta sa uwar gida ido.
Wannan haka yake.
Da cewar a'a, mai gidan nan ai in ya je can sai yayi mu'amalarsa.
Gaskiya ne.
Amma in ya zo nan saboda haka ana samun akasi. Dan haka shi ita ma sai ta ɗana bakanta.
Gaskiya ne.
Ko yana so, ko baya so, ko yana nishaɗi, ko ba shi da nishaɗi, ko yana da ƙarfi, ko ba shi da ƙarfi.
Haka.
Saboda haka dolen dole muka ba ta hikimomi da dabaru da ya kamata a ce ita ma ta faki idon waccan wadda ya fi nishaɗin da ita, saboda haka ita ma ta bi wasu hanyoyin mana.
Gaskiya ne.
Da yawa mata ba sa ganewa ne. Kuma sannan halittar kowa tana da bambanci, ko su a jikin matan su sun san halittarsu daban-daban ne.
Ƙwarai kuwa.
Sannan akwai wadda take iya samun matsala. Matsalan nan tana iya zamantowa ta larura ko kuma wani abin daban, musamman abin da ya shafi harkar sanyin nan da yake wa mata ƙarfi a jikinsu.
Faras.
Saboda haka ya kamata ki dinga lura da irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma ki sami yanda ba wai hanyoyi marasa kyau ba, ta yanda shi kanshi zai dinga zumuɗi, zai dinga kazar-kazar, zai dinga nuna ina tare da ke.
Haka. Gaskiya ne.
Mun sha faɗa, mata Allah ya hore muku mazaje a hannayenku.
Gaskiya ne.
Ba wani namiji fa da zai zauna fa a ce ba shi da aure, Malam Musa.
Babu,
In ya taɓa yi ma zai ƙara.
Haka abin yake.
In ya ji daɗi zai ƙara.
Haka abin yake.
In ya sha wuya ma ƙarowa yake.
Au,
Allah wallahi Malam Musa.
Duka biyun kowanne in ya faru za a
Wallahi duka biyun Malam Musa.
Haka
Da ya ji in gaya maka da ya auro daɗi, ya ga komai yana tafiya yadda ya kamata.
Gashi nan ba matsala.
To sai ya ga ce ayo karo daɗin nan ba.
Shi ke nan ku a karɓa kan lafu ba laifi kike ba.
Haka ma kuma idan ta zo in gallaza masa take wahalar da shi take yi bacin rege samu zai ce to a ɗauko wata wadda ita kuma ba irin wannan halin da ita ba. To kaga daidai sai dai an ƙara ɗan dai. To kamata yayi ku ɗauki salo da dabaru irin naku na mata. Maza wasu kun ce suna cikin jakunanku, wasu sun ce a tafin hannunku suke, wata ce a kwanan tuwanta ma yake. To kuma ya za yake sakaci har ya fita ya tafi yawo, har ya tafi wata ta karɓe shi, har ya tafi wata ce kawai ya damu da ita. A'a, ya zama na cewar kamar yadda muka sha faɗa, adalci tsakanin matan nan ya zube su. Duk wanda aka zo aka gani an san hankalinta a kwance yake. Kowace ta cika ta yi bulbul da ita Malam Musa. Kowace ya zama na san barka.
Haka.
Ita kanta ta sani in dai ba abu na zafin kishi tunda shaidan mugu ne. Yana nan sai ya shiga ya dinga cewa a abin da ake wance ba a mata, amma ita ma ta gamsu da za a tambaye ta tsakaninki da Allah. Baya baki kuɗin cefanen ki wallahi yana bayarwa, baya ci da ki wallahi yana, baya zama da ke hira duk yana yi. Ba mu'amalanta juna da ana yi gaba ki, amma sai dai ai ba ko da yaushe ba. To waye ce miki kullum? Amma hannu ya ce miki kullum. Ai tsarin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa kana yanqasimu li kulli imra'atin minhunna yawmaha wa laylatuha. Manzon Allah ya kasance yana raba wa iyalansa matan nan nasa, to yana raba musu kwanansu, daren su da yinin su lafi lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowace ana bata.
Gaskiya ne. Haka.
In banda anna ghaira Saudatu binta Zam'a, wannan Zam'a.
Haka. Saudat.
To ita ka san ta yi kyautar yawmaha la Aisha.
To.
Ta ba da kwananta ga Aisha. Don haka ita ce kadai ba ta da wannan kwana.
Gaskiya ne akan.
Kuma kyauta ta yi.
Ƙwarai kuwa akan.
Ka gani?
Haka ne.
Ke ma kina son ki sayar. Eh, tunda an ce wasu suna sarayarwa. An ce wasu ma suna shan kwana sai su tafi. Wai matar tunda ta hana ba za a yi kishiyar ba.
Eh.
To yanzu sai ya je ya auren amma iya rana.
To, banda dare.
Eh, za ta sarayar da ba kwana.
Inna
Saboda haka ita tana nan gaho. Kai.
Inna lillahi.
Maza namu.
Eh, a maza fa namu fa.
Ai Allah wallahi.
Eh, gaskiya ne a karɓa kallo.
To sai bai je zai je aure ga masu ya dubi ƙarshen gari.
Eh, sai je a kai ta.
Yawwa, in garin Allah ya waye, kafin kasuwa ko aiki, fit sai ya can.
Sai
Ko in ya tashi daga kasuwa ko ya tashi daga aiki, saboda haka yana can.
Haka.
To yanzu kin ga yanzu ya tafi can tun da yini ne da ita.
To.
To kin ga ya dawo wurin ki dama dole sai asulo.
Sai asulo.
Eh, to amma wannan wai ba za ta damu ba saboda mai ai ba ta da kishiya. Sai ka ga mutum ana magana ko ita tana magana, ai za su iya wata ɗaya, za su iya wata biyu ba sa mu'amalantar junansu.
Haka.
Haba.
Akwai mamaki.
To ku karafa ne ku?
Shine a karɓa.
Wani iri ne ku?
Shine fa a karɓa
Ha? Ai ya kamata lalle ku duba.
Gaskiya.
Eh? Kuma ni wannan aure na ɓoye-ɓoye ni ban ga fa'ida sa ba Malam Musa.
Abin da ya dace. Wallahi ba fa'ida aka ba.
Ita sai ka je ka kuya.
Babu.
Abinda Allah ya halatta maka.
Ta.
Ke yanzu sai kin masa abin da sai ya je yana kuya tukunna.
Bai dace ba.
Wai baki sani ba.
Ta.
To ke yanzu daidai ne a ce baki sani ba.
Wallahi bai Ras ai da ita.
Ai gara ki sani ai. Ki saki ranki.
Haka.
Wallahi in huɗu ya zo ya zube karki ji komai.
Shine.
Ke din riƙe kambunki.
Nan.
To wata na ji an ce wa.
Eh.
Ai wallahi ita tana nan.
Eh.
Sai dai a shigo a fita.
Ita ta zama hajiya babba.
Ya za.
Ita tana da ba ina ta je.
Ita ce ha babba, ita ce haka.
Haka raba. Shike da aka raba kallo.
Gaba ɗaya ta haɗe bala.
Allah.
Wallahi ta zauda kuma an ce yayi matan sun kai shida.
Eh, duk wacce zo ta tafi.
Wallahi kuwa ta zo ya fita. Yanzu wani sai ka ji ya ce ha asiri take yi.
Eh.
Ko ta ce ha da Allah can mu za a gaya mana wanda wai injiwa. Wallahi al'azimu Malam Musa ana samun waɗanda yake ba asirin ba.
Ba asiri ba
Kuma shi asiri ma ai suna ya tara Malam Musa.
Gaskiya wallahi suna ya tara kwa kallon.
Mata ban san abinci mai daɗi ma asiri ba ne?
To au.
Ai asiri ne Malam Musa.
Allah.
Wallahi ya zaga maka ta gyara miyarta.
Ras.
Ya zo ya ce kai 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 jimmala.
Eh,
Na rantse miki da Allah ni in ba abincin ki da ji wallahi ba na jin daɗin sa.
Duk abincin Kwarai kuwa.
Ya ki masa sihiri. A ya za a kin masa wannan kulumbotan sannan ki ce mutumin da ba zai iya cin abinci a wani ko in ya ci sai ce babu daɗi.
Sai dai naki.
Yanzu kin hana shi ba zai ci na sayarwa ba.
Ta.
In ya je na gidan mutane ji yake kawai shi dai gashi na. Haka zai ɗan yi loma biyu ya ce ku yi haƙuri ai a ƙoshe nake da yunwasa.
Gaskiya.
Saboda ba zai iya cin abinci kuma dan ya burge ki. Kar ya zo kin gama kashe lokacinki da kwakwalwarki da komai naki. Wallahi ba zai baki kunya ba. Saboda haka zai riƙo yunwarsa. Komin tarin kajin da ya je aka yi mata yi.
Ba zai ci ba.
To ba zai yadda ya ci ba. Ko sai dai ɗanɗana. Saboda me? Saboda wannan sirrin da kika yi mara.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haka.
Wata a kalmomin bakinta take wa mijinta sihiri.
Kawai iya magana akan
Ai wa inna minal bayani la sihira.
Allahu akbar.
Ai a azancin zance Malam Musa ai akwai sihiri malam.
Gaskiya ne akan kallo. Haka abin yake.
Saboda ita ba za ta yi marfaɗa ba.
Eh, duk magana za ta cikin sanyi.
Wallahi da zai zo da faɗinsa da menene zai ci haba saraki.
Kenan, an gama.
Kuma na faɗa maka shi namiji ai zaki ne sai da rarashi.
Eh. Haka abin yake.
Ita mace ce tangarance ita. Sai da lallabawa.
Haka.
Eh.
Sai Allah.
Saboda haka sai an lallaba ta. In ba haka ba ai ita horewa ce ta Allah man Allah ya hore maka ita horewa. Amma kaga idan muka samu horewa Ubangiji ba.
Eh.
A'a wallahi yar shekara 6 sai ta hana ka zama lafiya a garin nan wallahi in gaya maka.
Inna ilaihi raji'un. Haka.
Wallahi in gaya maka. Kuma duk girman rawanin malantarka.
Eh.
Wallahi malam sai ta sa ka zo kai taɓata a karatu.
Ta.
Eh.
Ana rafkan wato ya haka.
Rafki.
Gaskiya da karɓi kallon.
Wallahi malam gaya maka.
Eh.
Ana mai martaba Allah ya kara masu martabobin mu lafiya.
Amin.
Amma aka je gida.
Ta,
ai su masu martaba suna can kuwa.
Sosai ku a karɓa kallon ku. Haka abin yake.
Eh, in aka fito wajen mu kuma ranka ya daɗe.
Eh, ana sarawa.
To ita ma can aka je to dole ita ma baranta sai ya daɗe.
Dole sai ya daɗe.
Ko ba haka ba?
Haka abin yake a karɓa kallon.
To in aka zo malam tun da bayani zai tafi da imanin nan nasa.
Eh.
Idan aka zo ana maganar iya tariye a wajen mace. Ya zo an zo an nufo shi. Bacin ransa duk an kore shi malam. Malam ya samu nutsuwa ya samu kwanciyar hankali ya ba zai ji da ke ba.
Dole ya kula.
Aikin masa asiri hajiya.
Tuni ta asirce shi da wannan.
Yanzu magana ake an je wajen wani wai ko wajen wani boka ko wani wane ne ko ta ɗebo bakar ƙasa ko mai taɓo ko tsohuwar rijiya ko kuma a ta je makabarta ko duk babu ko guda ɗaya.
Babu wajen Ina ta je a karɓi Duk ba a Allahu akbar. Haka.
Yanzu ran na wata take gaya mu.
Eh, a karɓa Eh.
Wata ɗauko zaninta ne. Sabo fa mai wanki ya zo ya tattara ya tafi da wanki.
Eh.
Amma da aka dawo da wanki kawai sai ta ga bakin zanin ta an yago shi.
To fa.
Kuma sabon zani ne.
Ras.
Yanda za a yi a yage shi aiki ne.
Gaskiya.
To duk wannan gulumboce gulumbocen ne ba.
Gulumboto ne.
Malam Musa.
Yake gulumboto ne aka ce.
Malam ya za a yi na ce mata to inda za ki yadda ni sai in ce miki wallahi kawai. Ki hasbunallahu wa ni'mal wakilin ki daura kayan.
Tuni.
Na ce in kuma kin firgita saboda haka ki haƙura da shi.
Shikenan fa.
Ba shikenan ba.
Samu matsala.
Amma ga Kawai su sa a zaro ta zugen namiji.
Bayan sadaka. Eh.
Ta sa a ji a ɗauko kafar takalmin mutum.
Wallahi kuwa.
Eh, Malam Musa.
Haka.
Wayan jan aka tsima aka tsime shi.
Eh, an tsime
Saboda haka da an kawo shi kenan.
Da ya sa.
Ayya.
Ya gama.
Da ya sa ta zuge mala ya zuge kansa. Wai ta ɗaure shi ta mau kenan. In ba ita ba.
Allah ya kyauta.
To duk wannan ai duk kin tafi da nisa.
Wallahi ta tafi da
Ga dabarori. Wata fa wallahi a iya kwalliya. Iya kwalliya.
In ta yi.
Wallahi ta sihirce shi. Na ce maka akwai mutumin da ni da zan shi. Shi a duniya wallahi in dai shi ba zina ba. Baya yi. Amma fa in dai mace ce yanzu za ta zo tana zance. A habbaci zai a nan wurin.
Allahu akbar, Allahu akbar.
A wajen aikinsa an sha samun sa irin wannan. Sai ya zo ya zauna mace kawai sai ya tafi na. Ita tana kan kujerar shi yana na a ƙasa a zaune.
To.
Suna hira suna can sai dai kaga kawai ya tafi da kai ya kawo bacci. To yanzu Allah ya sa mijinki me irin son zancen ne.
To.
To kuma amma ki kina ta kunci, kina ta kula, kina ta waye. Haba wannan kuskure ne bai Allah.
Babba karbakallahu ba ta sani ba.
Ki gyara mana.
Haka ake buƙatar ta.
Ki janyo kayan ki ciki.
Shine abin da ake so.
Namiji, wa namiji a wajen mace.
Ba kowa ba ne shi karbakallahu.
Amma ya fushi kin fushi.
To shi kenan ta To.
Ya zo bacin rai ke ma kin bata rai. Ya zo ya miki magana wa ke ce wai ba za ki masa magana ba.
Ke ma kin watsa. Shi ke.
Wai bai kula ki wai ke ma ba za ki kula shi ba.
To.
Haka ake yi.
Babu.
Ba ma kaman sai ga su kaɗai ɗin nan ne. Ai ka san ita ɗaya dama. A ai sorry. To wata na ganta tana bayani wai ta ce wai ana gane mai mace ɗaya.
Au.
Eh.
To ta ake gane aka raba kallon.
Ai wai ta ce wai in dai ga gan shi da baya yana ta kubula shi shi kaɗai.
Eh.
To ba wanda za ta ɗebe masa kewa.
To.
Eh ita kaɗai ce. To ko ba haka
Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya da aka raba kallon.
To nan aka
Kaga ma'aikatar alkhairi kaga fa ba za ta gane.
Malam Musa nan an ka da yi ne.
Can ake son ka.
Can da kwana. Saboda Allah.
Gaskiya.
Da yawa yawa idan suka san cewar ba ita kaɗai ɗin ba ce.
Eh.
To za ka ga cewar duk abin da za ta yi wallahi tana shirya maka.
To.
Kuma rigimar kuma ba ta fiye nisa ba.
To da ka
Saboda ai ta san za ka kaɗa za ka yi wani wani.
Tuni za a je
To kuma yanzu ba a yi da ita ya kenan.
Babu Babba a karɓi kallon.
Kaga an samu matsala. To shi yasa ku dai maza ku riƙe ku yi aminci.
Shine.
Yanda gidan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ɗin nan ya tsaya yana raba musu komai na gaskiya. To fa da shiriyarsa ne fa muke samun shiriya. Dan haka mu bi gaskiya mu ma mu mutunta wa matan nan.
Shine abin da ya dace a karɓi.
Ka gani ko? Su kuma mata su kwantar da hankalinsu. Tunda an gaya mazan nan su yi muku adalci.
Haka.
To kar ku ɗauka ku sai kun cinye duka. Ka san akwai ‘'yan cinye du. Ita komai in bai zo wajen ta ba to ita ba mata adalci ba.
To.
Komai aka bata kuma za ta rina ce ita wallahi dan kaɗan ne. Ita ba daidai ake mata ba. Ita ba waye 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 ba. A'a Allah ne ya faɗa walan tastati'u an ta'dilu. In dai a maganar soyayya ne kuka ce za ku yi daidaito, za ku yi adalcin, zai yi wuya maza ba za su iya muku ba.
Gaskiya.
Ba za su iya ba. Yanda ake son ita hajiya a ce haka ake son hajiya ba. A'a wannan bashi da sirrinsa.
Ba zai yi ba.
Shi ya san yaya a take masa. Yake jin tsananin ƙaunar ta fiye da yanda yake tsananin ƙaunar ke da ke baɗin nan.
Allahu akbar. Haka.
Dan haka ƙyale shi a haka. Amma Allah ya gaya masa.
To.
Fala tamilu.
To.
Kar ya kuskure karkata.
Ba a buƙatar wannan. Ba a goyon bayan Haka.
Kullal maili. Irin karkata ta gaba ɗaya yanzu da an zo an gane a shi ina in ba a ai babu lafiya.
Na ya tafi.
To kare kuskure wannan.
To.
Har ya zama na wata zaruha kal mu'allaka. Ita wannan ɓangaren ba ɗin nan ya ma rataye ta. Da ya shigo gida, Habibulo, kina ina?
Ah, can ko me Habibalo da ko mun kaza. A'a, ina ita wannan fa fusata ta kake yi?
Ta.
Abinda kake baka kyauta.
Ta ce sun da zuwa mara zai amsa.
Wai ya ce wai haushi take bashi. To kuma dan tana baka haushi kuma shikenan a gaban mutane sai ka dinga yi mata irin wannan.
Ta ce fa.
Ka zaunar da ita mana, mata fa suna jin wa'azi, Malam Musa.
Sosai ko, akar makalla. Suna?
Kuma Ubangiji fa da kansa ya faɗa fa.
Eh,
Dan da ake jin tsoron iyansu. Yace fa'izuhunna.
Gaskiya ne.
Wahjuruhunna.
Haka.
Wadribuhunna fil madaji.
Shi ne da aka ce kenan.
Fa in ata'ana lakum sai ce fala tabghu alaihinna sabila.
Allahu akbar.
Yanzu an zo na farko, farkon magana ma shine Allah ya ce ku yi musu wa'azi.
Ƙwarai kuwa.
To ba zuwa zaka in ka saka ta a gaba ka ce kin ga kina irin wannan abu, billahi lazi sai Allah ya kona ki. A haba mala, wannan irin wa'azi ne.
Wallahi.
Ba ɗaya bishara bishara. Ai ma'aikin Allah da ya zo bishiran wani zira ya zama ko ba haka Malam Musa ya mana albishir, ya ce akwai aljanna, akwai daɗi, akwai moriya, akwai farin ciki, akwai jin daɗi.
Gaskiya ne. Haka. Duka akwai.
Goben kuma tana nan ta taho.
Allahu akbar.
Ka gani?
Allahu akbar.
To nuna mata wannan, ta farin ciki, ta ji daɗi. Ke da nake son mu shiga aljanna tare da ke, ke da ake son yanzu ki zamanto matar nunawa, matar burgewa, a ce ke mata ta ce. Eh?
Akbar. Haka.
Amma ba za a samu wannan ba, dole kin gani gidan ma'aikin Allah, gidan sahabban.
Gaskiya.
To ai kai ma kai ne kaza, a to idan wannan ne shikenan, wannan ya kuma ya riga ya wuce.
Gaskiya ne.
Kaka an gyara.
An gyara.
Da me? Da wa'azi.
Haka abin yake akan.
Allah ya ce idan wannan bai mata ba, saboda haka kaurace mata akan shimfiɗa.
To. Duk yana daga ciki.
Eh, a shimfiɗa. A ranta zai ɓaci, yau kuma ita ake juya baya, yau ita kawai aka sauka daga kan shimfiɗa, ana kwana tare, yau kuma shikenan.
Ya koma ƙasa ya Haka.
A haka ne. To amma idan kuma ta ci wurin ka tarar, ka za akwai irin wannan.
Matan.
Ai ba haƙuri za ta ba wurin ya tarar.
To.
Saboda haka ka sai ta juya, ta share shi, ta rabu da shi. To sai Allah ya ce wa darbuhunna. Ku dake su, amma dukan nan ghairu mubarrihin.
Allahu akbar.
Dukan da ba zai fasa musu kashi ba.
Gaskiya ne.
Razana ta, firgita ta, ta san wallahi namiji kake.
Haka.
Amma in na naushe naushe ne wannan, sai dai ka fita titi kuma wannan. In ya je ya haɗu da shago, kaga duka ɗaya kai shi ƙasa. Yawwa, ba dan ba za ku yi da ita ba. Saboda haka firgita ta, ka razana ta. In yayi dukan ma, saboda haka dubi inda ya fi tsoka. Saboda haka dan fat ɗin nan nuna mata ta san to fa babu wari babu wasa. To in suka da suka yi muku biyayya, Allah ya ce kar ku dinga lalaban kuma wata hanyar rigima.
To. Kawai shikenan.
Ya zauna lafiya, komai ya riga ya wuce, Malam Musa. Shikenan. To akwai duk sinadaran da za mu zauna lafiya tsakanin junan nakin mu a gidajen auren mu.
Wallahi akwai yawa. Yawa a karɓar
To amma an ki, shi bai san abin ba, shi bai iya ba, yanzu ya aura kwana kaɗan, shikenan sai ya ce shi ya ma sake ta.
Ba ruwansa.
A tafi kotu, ka ji ana magana ka rasa me dalilin da ya kawo wannan sakin ne.
Wallahi ba.
Akan wannan Saboda Allah.
Kalilan ne. Kenan. Karɓar kallon.
Wallahi malam, sai da na lura ashe alƙalan nan wato ransu na ɓaci da yawan sake-saken auren nan. Lauyoyinmu na ransu na ɓaci da wani yawan sake-saken auren nan. A cikin wannan shirin namu akwai alƙalan da ban yi magana da shi.
Eh, a karɓar kallon. Haka.
Akwai lauyoyin da dan mun yi magana tare da su.
Masha Allah.
Saboda haka suke cewa suke wai kai da Malam Musa na wai kotu kuke zuwa ne? Na ce wallahi ba wani kotu da muke zuwa.
Kotu aka raba Sosai ba kuwa gashi nan fa.
To amma mu ma wata ƴar karamar kotu ce a gidajen Saboda biyo mu ake yi. Ai maka waya a ce kaza da kaza da kaza.
Ana zuwa. Haka abin yake.
Yanzu kwanan nan wata ta bugo mu, wai mijinta kaza da kaza da kaza, ita wallahi ta gaji, ita kashe auren za ta yi. Nace ki kashe, kin kashe kanki.
Rasu ma kuwa.
A nace yanzu da Allah idan auren nan nake mutu, zaki sake wani kuma?
Eh, akarba kallon.
Za ta ce ai wallahi mazajen da nace ni ba wannan nace miki ba.
Tambaye ki aka.
Wai shin zaki sake ko ba zaki sake ba?
To.
Eh, zan sake mana.
Au.
Nace to akwai bambanci ne da za a haska miki na hoto ki gane wannan gare wannan shine dan banzan da ba za a iya zama da shi ba sai da wancan da zaki aura. Ta ce a'a.
Babu.
Nace kin san abin nan na Allah ne.
Gaskiya ne akar
Idan Allah ya tashi ya jarrabe ki kuma kika auri wanda zaki da kina wallahi gara mijina na baya fa.
To. An zo gurin. Ba haka aka so ba a ce gwara baya.
Wa asa an takrahu shay'an fa Allah ya ce fa Khairu lakum, wani abin diwa kuna kyamatarsa kuna kiyansa kuma sai zama to shine mafi alkhairi gare ku.
To. Sai kuwa karma kallah.
Wani sai ya je miki kishiyar sannan zai gane kai ashe ke yar aljanna ce a wurinsa.
Sosai kuwa. Yadda yake mata biyayya, mutuniyar arziki. Haka aka
To shi ma kuma haka da yake ganin yanzu shi wannan mata tasa kaza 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 ba ta da mutunci, ba ta da kirki, ba ta da albarka.
Ga ta nan fa, ga ta nan, Duk ya kwashe mata.
Abin da muke tana masa ɗin nan ya mata wanki, ta yi masa wanki, ta tsare masa yaya, ta ɗauke masa sha'awarsa, ta biya masa bukatan nan, ta karɓi bakinsa, ta yi wa isarkan da komai.
Haka. Ras. Dukkan aikin ta kenan. Komai tana yi.
Amma shi haka kwaran an gaya maka.
Allah.
Ya watsa.
Kullun ya zauna laifinta mai laifi ba ta da mutunci, ba ta da waye.
Duk sai ya ɗebo ya watsa.
Bashi yanzu ya matsa ya ce sai yayi aure, sai yayi auren zai gane kuransa.
To.
Wallahi ta zo malam ta dinga gasa masa cizo, sai kaga an yi ta abu na wacin kuna mu kwaɗi.
A ya yake akan kan.
Ai harbi ɗaya sai ya saki ko. Wani Musa tuni wallahi zaka ji ana cewa me ina amarya ce, ina amarya yake? Ce na sun rabu. A'a, to ba akan kuna rigima ba ya ce a'a ya gane gare ne. To ku kwantar da hankalinku.
Shi ki ɗan. Suna lafiya.
Duk abin da haƙuri ba da shi bari shan wallahi ba zai bar Malam Musa.
Allahu akbar.
Dan haka malam, kar ka kuskura mace ka mai da ita gefe.
In akar baka Gaskiya.
Dan kana da wata ka mai da ita, ita ba ta da wata daraja, ba ta da wata kima.
Babu wannan. Dace. A'a. Dace fa wannan.
Kai yanzu daidai ne ƴaƴan da kuka haifa masa tashi suna kallon ka.
Wallahi haka.
Babanmu ba shi da adalci, babanmu a lokacin nan yayi kaza, yayi kaza.
Baya kula Gaskiya, gaskiya.
Baka taimake su ba.
Ina.
Baka tarbiyantar da su akan tsari mai kyau ba.
Babu wannan akar makallahu. Duk ba ai wannan ba.
To a caccanja, a gyaggyara, a watsar da waɗannan kurakuran da ba za su taimake mu ba.
Gaskiya ne. Su muke fata ai haka
Dama shi kuskure ba taimaka yake cikin zamantakewa ba.
Ina.
Duk abin da za a yi ka duba daidai, ka aiwatar da daidai, ka yi abin da zamantakewar za ta daɗa dunkulewa, ta cure Malam Musa.
Gaskiya ne. Shi ne abin da
To in ya zama na an samu wannan fahimta mai kyau, walillahi alhamdu.
Eh akar makallahu. To.
Amma Wallahi.
Komai daidai. Gaskiya.
Kaga ta wannan da ya gabar dai da muke magana akan wancan shiri namu da wannan da muke da magana dai.
Eh akar makallahu.
Kaga wai ranar ta idan ya zo ba kwanan banzan ta bakin nata.
Haka take faɗa.
Da ta ce ba kwanan banzan, wai kashe gari zai bar gidanta, zai tafi ko ɗakin wata.
Ta.
To kuma fa wannan la'asar ɗin goshin magariba sai ta nemo shi zo mana.
Haka akar makallahu. A'a.
Wai idan ya zo ɗin kuma saboda haka buƙatar ta ita dai wai ta ragargaza shi saboda in ya je can wai kar ya mutu.
Nan ma sai an biya mata. Subhanallahi, subhanallahi.
To me wannan abin naki da kike ta yi?
Mummunan abu ne wannan da take akar makallahu.
Ai ki bi a hankali.
Shi ke nan ko akar makallahu.
Ba wanda zai ci rabon wani.
Babu.
Babu kowaye shi.
Kowa na Gaskiya ne.
Saboda haka kuma Allah ya kasa ya ba kowa.
Gaskiya ne.
To da haka ki haƙuri mana.
Shi ne.
Eh? Wannan amaryar da kike ta wannan abin baki sani ba, wataƙila ke kwanan ki ba kusa karewa.
Wallahi ita
To idan ka kwanan ki kare, wai ƴaƴan naki waye zai riƙe su?
Ita ce wannan ta gidan.
To yanzu fi sabilillahi idan yanzu kin fusata ta, kin nuna mata babu mutunci, babu alkhairi.
Ta.
To ba shine kuma sai kaga cewar kin tafi kin bari kuma ƴaƴan an zo kuma ana ta musguna musu.
An zo sun shiga Kwarai kuwa rama za ta kansu.
Duk da dai kowa fa yayi mara kyau. Ko amaryar ko uwar gidan.
Shi ma. Ta.
Duk wanda ya cuci wani. Dan ke kina kallon a'a ta cuce ki ta tafi, yanzu ke kuma ki ce yanzu da wa za a yi kishin in ba da 'ya'ya ba.
Allah. To an samu matsala.
Me laifin su kuma?
Babu ɗaya aka rabka Allah ba laifin yayi abin.
Ai wala tazru waziratun wizra ukhra, haka Allah ya ce.
Haka abin yake.
Ai wani ran ba zai ɗauki laifin wani ran ba.
Gaskiya ne.
Wancan shi ya maka laifi. To tunda dai ya tafi, to kuma rigimar kai kana ganin ba za ta mutu ba?
Haka. To.
To ai zai kai ma ka ce bari ka bi shi lahira ku goge a can.
Nan a je ta
Ko kuwa yawa. Amma zai fi sabilillahi shi ya tafi.
Ta.
Kai kuma yanzu kana huciya akan nasa.
Bai dace ba.
A'a to zalunci kake yi. Dan haka kuma Ubangiji zai yi hukunci akan wanda duk aka zalunta.
Allahu akbar.
Dan haka kar mu dinga tunanin oh mu yanzu sai mun rama akan wani, ai sai an yi kaza, sai an yi kaza.
Allah ya saka da.
Kullum ina faɗa mai gida shine kan gida Malam Musa.
Gaskiya ne akan.
Kai kake da damar tun da ka ɗebo ka tara. To yi ƙoƙarin yadda zaka saita.
Allah ya ba da ikon sai ta ɗan akan makala lokacin ya riga ya ci mana.
To alhamdulillah.
To a nan da ya kamata mu dakata.
To mun tsaya da.
Sai Allah ya kama shi na gaba insha Allah malam ya sake shigowa.
Allah ya amince.
To a madadin babban malamin namu a Sheikh Malam Dan Abba wanda muke kasancewa a cikin shirin namu na Ma'idatul Khairi, fatan mu Allah ya kai malam gida lafiya. Ni Musa Zangina Adam da na shirin na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.